Haba, kada mu tashi hankalinmu. Mutane da yawa daga jin kalmar TIN number, wato Tax Identification Number, sun bi sun tashi hankalinsu, suna ta kai komo, suna ta tambaye-tambaye, suna ta abubuwan da duk bai kamata ba. Kusan yana da kyau idan baka san abu ba ka tambaya, amma akwai abin da ba sai ka tada hankalinka ba. TIN number, kamar yadda muka sani, idan kana mu'amala da banki dole ne sai ka mallaki BVN. To shi kuma gwamnati tana so ta karɓi haraji daga dukkanin wanda ya cancanta karɓar haraji. Dalilin da ya sa kenan aka sanya wa Tax Reform Bill na sabunta dokar karɓar haraji wanda zai fara aiki a shekara ta 2026. Kamar yadda ka san cewa idan dai za ka yi mu'amala da banki ya zama dole ne, wajibi ne, ba ka da zaɓi sai ka yi BVN, to gwamnati ma dole ne tana buƙatar a ce ka mallaki TIN idan har ka cancanta ta karɓi haraji a wurinka, wato shi ne Tax Identification.